Da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 10 ga watan Sha'aban shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 3 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, yau za mu gama kitabu sifatin Nabi insha Allah ta'ala. Za mu tashi babi na 12, babu ma ja'a fi lubusil khatimi, babin da zai karantar da mu zoben da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a yatsansa. Hadisi na fari, haddasani an Malik ana Abdullahi ibn Dinarin ana Abdullahi Ibn Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana yalbasu khatiman min zahabin, manzala ya kasance yana sa zobe na gwal, ya kasance yana sa zoben gwal. Summa qala summa qama Rasulullahi fa nabadahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya tashi, sai ya wurgi da wannan gwal din, ya jifa da shi, wannan zobe na gwal din da ke hannunsa ya cire ya wurgi da shi. Wa qala, sai ce la albasuhu abadan. Manzala ya ce daga yau ba zan ƙara sa shi ba har abada. Wannan yasa malamai suke ganin hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ne na haramci ga maza su sa zoben gwal. Akwai ruwayar shi Abdullahi dan Umar da take cikin Sunan Nisa'i, yake cewa ittakhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam khatiman min zahabin falabisahu thalathati ayyam. A ruwayar da ke cikin Nisa'i ya faɗi adadin kwanakin da ma wannan zoben gwal ɗin yayi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzala ya kasance yana sawa. To sawan da yake nufi shine ba wani lokaci mai tsawo ba ne, shi yasa koda a Larabci kana tufidid dawam lastimrar, tufid istimrar lad-dawam, kana tana nuna an ɗan yi ɗau lokaci ana yin abu amma ba a dawama ana yi ba. Tufid istimrar lad-dawam, kana tana nuna cewa an ɗan yi abu na ɗan wani lokaci amma sai dai ko ba a dawwama ana yi ba. Wannan cewa manzo Allah ya kasance yana sa zoben gwal ɗin, abin da yake nufi shine yayi kwanaki 3 yana sawa a jere, yau akwai, gobe akwai, jibi ma akwai. Sannan akwai ruwaya da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik yake cewa annahu ra'a fi yadin Nabi sallallahu alaihi wasallam khatiman min waraqin yawman wahidan thumma alqahu. Anas yake cewa ya ga zoben azurfa ne ma a hannun Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na kwana ɗaya, inji Anas. Sai manzo Allah ya cire wannan zoben azurfan ma kwanan shi ɗaya a hannunsa ya wurgar, ya kisawa. To sannan akwai maganar Anas, idan muna so mu haɗa wannan magana ta Anas da ta Abdullahi abin da ya gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dindindin ba, a'a, shi Anas kwana ɗaya ya gani. Sa zoben gwal ga maza ittifaqi ne na malamai, sa zoben gwal ga maza haramun ne, haramci ne na haramci, ba haramci na kyama ba, hani ne na haramci, ba hani ne na kyama ba, saboda abubuwa da suke cikin sa na na illoli da za su kai namiji zuwa gare shi. To amma da yake ita mace yar ado ce, yar kwalliya ce, yar gaye ce, musulunci sai ba ta dama ta sa gwal ta yi ado da shi, ta yi gaye, amma shi namiji an hana shi. Qala, da sahabbai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire zobensa ya wurgar da shi, fa nabadha nasu khawatimahum, sabban shi saboda matsananin biyayya da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su ma kowa sai ya cire zobensa ya wurgar, saboda sun ga manzo Allah ya cire zoben shi ya wurgar. Akwai riwayar Nafi' zuwa ga Abdullahi dan Umar, ita ma tana cikin Sahihaini, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khatiman min zahabin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa zobe na gwal, wa ja'ala fassuhu mimma yali kaffahu, wajen tudun, wajen faɗin inda ake yin ado da shi da kwalliyar, manzala sai juya shi ya zama yana ta cikin hannunsa ba ta gaba ba. Yanzu wannan zoben na haga faɗin sa yana ta sama, to manzala amma shi nashi a juyawa yake ya zama wajen faɗin da adon da kwalli na ta cikin tafin hannunsa. Da haka manzala haka ya sa zoben sa. Fattakaza nasu farama bihi, sai mutane su ma saboda sun ga manzo Allah yayi, kowa sai je ne mu zobe sa a hannunsa, kowa ya nemi zobe na gwal ya sa a hannunsa dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi.
Sahabbai daga sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu, ƙoƙarin su shine ya za su ga sun yi koyi da manzon Allah kan wannan abu da suka ga yayi. Da kowa ma sai ya nemi zoben gwal ya sa a hannunsa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, wannan shine dalilin da ya sa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cire nashi zoben na gwal fa ya wurgar da shi. Yace ba zan sake sawa ba har abada. Da haka mutane su ma sai suka cire zoben suka jefar. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa aka masa zoben azurfa sai ya saka. Wannan yake nuna kenan idan wani abu zai zama maka illa a addininka, zai zamanto maka haɗari a addininka, dan ka yi watsi da shi ko ka wurgar da shi, bai cikin almubazzaranci da shari'a ta hana. An gane? Kaga ai gwal kuɗi ne, dukiya ce. To yanzu wurgar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kaga ka iya cewa to ya kuma kaman almubazzaranci ya fara. A malamai suka ce duk lokacin da abu aka ga zai kaga zai taɓa addininka, zai lalata maka alaka tsakaninka da Allah, rabuwa da wannan abun ba almubazzaranci ba ne. An gane? So da manzo Allah wurgarwa yayi. Sa zoben azurfa a hannun, zoben da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi a hannunsa, wanda naqshuhu Muhammadu Rasulullah, tambarin da ke kai shine Muhammadu Rasulullah, Muhammadu a sama, Rasulu a tsaki, Allahu a ƙasa. An gane? Haka manzo Allah yake idan ya rubuta. Da galibi manzo Allah ba kafin a fara tura wasiƙu zuwa ga almuluk, manzo Allah bai fiye rubuta wasiƙu haka ya aika wa sarakuna. Wato lokacin da zai rubuta wasiƙa zuwa ga sarakunan Faris da Rum da ina da ina da Iran da Bahrain da Oman, to sai wani sahabi ba shi shawara ya ce, ya manzo Allah, na san mutanen nan suna da wata ka'ida, in dai suka tarar da aka kawo musu wasiƙa babu stamp a kai ba sa karantawa, ko sun karanta ba za su yi aiki, saboda sun fi so su ga an yi stamping su tabbatar daga wajen wanda ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa aka masa zoben azurfa, aka masa wannan naqish, aka masa wannan tambari na Muhammadu Rasulullah. Idan manzo Allah ya gama rubuta wasiƙa, sai a dangwale tawadar, sai a buga akan wannan wasiƙar da aka rubuta, za a aika wa sarakuna. To daga baya baya rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya ci gaba da amfani da wannan zoben. Idan ya rubuta wasiƙa, shi ma sai ya buga, sai sa a tawada ya buga stamp a jikin wasiƙar, koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan zoben na manzon Allah ne. Haka Sayyidina Umar, da sayyidina Abubakar zai rasu, ya ba Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ci gaba da amfani da shi. Lokacin Sayyidina Usman yana amfani da wannan zoben, sai wata rana an ya zo bakin rijiyar Bi'ru Aris, rijiyar Bi'ru Aris, sai zoben ya zame a hannun shi sai ya fada. Sahabbai kuwa suka yi iyayensu, aka yashe rijiyar kakkaf ɗinta. Duk abin da ka suna cikin rijiyar sai da aka yashe shi dan a samu wannan zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam din. Ai dan albarka ne zama zoben manzo Allah ya tare da kuma. Ai aka yi iyayi, sai na Usman ya sa aka tona rijiyar nan, aka tona ta, aka yashe. Allah madaukin sarki ya karɓi abinsa. Da haka aka nemi zoben nan aka rasa. Shi yasa dukkan wani abu da za a ce maka wannan na manzon Allah ne a yanzu, yana da buƙatar zurfin tunani, ba lalle zama gaskiya ba. Wani a ce wani ga wani gashi nan ƙwaya ɗaya, akwai wani ma a Kano, akwai wani a Egypt, akwai wani a Morocco, akwai wani a ina ne, akwai wani a ina ne. Gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ƙarya ne. Saboda duk wani abu da ka sani asarun nabi, duk wani abu da ka sani na manzon Allah wanda ya amfani da shi a yanzu, malamai suka ci na da wahala a ce an same shi. An za a ga wani takalmi da ƙarfe a jikinsa, a ce takalmin manzon Allah ba ƙarfe ba. Eh, da wani rawani, an samu wani katako an sa wani rawani a jikinsa. Kaga wani takalmi na yanzu na wannan takalmin ko a yanzu ka sa shinki irin na kamfani, an ce wai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai karantar da mu cire sarƙa, shi al-ma'aliq, daga al-ma'alaq abin ratayawa a wuya, sarƙa, wal jarasi da ƙararrawa. Akwai ƙararrawa da ake yin ta ƴar ƙanƙanuwa, ba irin ƙararrawa da ake buga yara a makaranta ba. Akwai ƙararrawa da ake yi da ƴar ƙararrawa, za ka ganta ana sa ta a wuyan raƙumi, min al-unuqi, daga wuyan raƙumai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cire wannan sarakunan, ya sa a cire wannan sarƙar daga wuyan raƙumai da wannan ƙararrawar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a cire. Oh, akwai magana ɗaya ko? Wa haddathani an Malik, na samu daga Maliku, an Sadaqata bin Yasar annahu qala, Sadaqa ibn Yasar yake cewa sa'altu Sa'id bin Musayyib, na tambayi Sa'id bin Musayyib al-lubsul khatimi, game da sa zobe.
Faqala, sai ce albasahu wa albasahu, ka sa shi, wa akhbirin nas anni aftaituka bidhalik. Sadaqa ibn Yasar ya ce ka sa zobenka na azurfa kuma ka yi fatawa cewa ni na ba da fatawar a sa zoben azurfa, saboda ni ma ina da madogara, manzon Allah ya sa, Abubakar ya sa, Usman ya sa, Umar ya sa, ƙarshe duk na annabi ne ma ya faɗa rijiya wannan zoben. Da ka je ka sa, duk wanda yake ce ni na ba da fatawar ma a sa ɗin, saboda garantin da yake da shi manzon Allah ya sa. Sai babu ma ja'a fi nazil ma'alib, babin da ya zo game da cire sarakuna a wuyan raƙumai, wal jarasi, da kuma cire ƙararrawa ƙarama a wuyan raƙumai. Wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Abi Bakr an Abbad ibn Tamim anna Aba Bashir al-Ansari, Aba Bashir al-Ansari yake cewa akhbarahu, Aba Bashir al-Ansari ya bawa Abbad labari, Aba Bashir al-Ansari ya bawa Abbad ibn Tamim labari annahu kana ma'a Rasulillah, cewa shi Aba Bashir al-Ansari wata yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi bari asfarihi, a wasu daga cikin yaƙuna da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa. Wani Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan yaƙin da aka ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ba da wannan dokar na a cire abubuwa a wuyan raƙuma. Ibn Hajar ya ce bai san wani yaƙi ba ne, da yake wannan hadisin na cikin Sahihain, yana cikin Bukhari da Muslim, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 3005, yana Muslim hadisi na 2115. Dan haka a wannan yaƙin, a Fathul Bari, Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisi juz'i na 6 yake cewa bai san wani yaƙi ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwayoyi da suka zo daga Abbad, shi wannan mutumin, sunna cewa manzala cewa ka je ka qala Abdullahi bin Abi Bakar, Abdullahi bin Abi Bakar sai yake cewa hasibtu annahu qala, ya ce ina ma tsammanin fa ya ce qala wan nasu fi maqidihim. A lokacin da manzo Allah ya tura Zaid ibn Harisa ya je isar da saƙon, ya tarar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne yana baccinsa na kailula, baccin da ake yi kafin rana ta yi zawali ko ba rana ta yi zawali, shi ake cewa kailula. An gane? Da haka sahabbai suna baccin kailula. Idan aka tafi yaƙi galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sai su duba masa inuwa da tafi kowace inuwa sanyi da yalwa da faɗi, sai su baro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, saboda ga galibi wannan jazira desert ne, yankin jaziratul Arab gaba ɗayan shi sahara ne, shi sa ake shi jazira, tsibiri. Da haka sahara ne, sai su bar manzo Allah inuwa tafi kowace sanyi. To sahabbai suna can inda su kowa ya dan ya da zango, ya dan samu dan bishiya hakan nan zai dan kwanta ya dan huta. Manzo Allah sai ya tura sahabinsa Zaid ibn Harisa cewa ya je ya ga mutane cewa la tabqiyanna fi raqabati ba'irin, kada a yadda a bar wani abu a wuyan raƙumi qiladatan, shin wannan abin sarƙa ne, min wutrin, na gashi. Akwai sarƙar da suke yin na gashi, suf. Manzo Allah ya ce to kada a yadda a bar wani abu na sarƙa, sarƙar gashi a wuyan raƙumai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kada a bari. Min watar, watar shi gashi. Sannan illa au qiladatan, ko kuma a bar wani abu na sarƙa ma kai, ko da sarƙar ba ta gashi ba, illa qutiat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face sai an yanka ta, sai an yanka an ce ta. Manzo Allah ya hana, saboda abin da yasa suke yin wannan, suna yi ne galibi saboda camfi. Mutanen da suna yi ne saboda camfi. Qala Malikun, Imam Maliki cewa ara zalika min al-ayn, ya ce na ina ganin suna yin haka ne saboda camfi da suke da shi a maraƙuman su. An gane? Sukan sa wa raƙumai, sukan sa wa dawakai, sukan sa wa dabbobin su wannan abun. Wai tunanin su shine idan har akwai wannan abun a wuyan raƙumi, to babu wani abu mai muni da zai samu raƙumin, babu wani abu na cuta, na illa, na haɗi da zai samu wannan raƙumin. Da haka kaga su a tunaninsu kenan wannan abin da suke sa a wuyan raƙumi zai mayar da ƙaddarar Allah. Ba abin da zai same ko ka sa laya a ƙofar gidanka ko a cikin ɗaki ka ce babu abin da zai same ka, kana nufin wannan layar za ta mayar da ƙaddarar Allah kenan, za ta mayar da abin da Allah ya hukunta. Da haka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, saboda abin ya zama camfi. Har ma manzo Allah amma mutane yake cewa man allaka tamatan faqad fala atamma Allahu lahu, duk wanda ya rataya Ya sa laya a wuyansa, to Allah mai sarki kare cika masa burinsa na abin da ya sa laya domin shi. A sannan Ibn Abdul Barr yake cewa idza taqada alladhi qaladaha annahu turidul ayn. Ibn Abdul Barr a cikin al-Istizkar yake cewa dukkan mutumin da ya sa wa raƙumi wani abu a wuya, sai yake da ƙudurin cewa wannan abin da ya rataya wa raƙumi zai mayar ma raƙumin wani abu na ido, ko wani abu na kammun baka, ko wani abu na baki, ko wani abu na ido da za a wa raƙumin, faqad zanna annaha turidul qadru. Ibn Abdul Barr yake cewa to ya zaci cewa wannan abin da ya rataya raƙumi za ta mayar da kaddara, wa zalika la yajuzu i'tiqaduhu. Wannan bai halatta musulmi kuma ya kudure wannan abin a ransa cewa ga wani abu da idan ya sa a jikin dabbarsa ko ya sa a jikinsa zai hana kaddara fadawa kan wannan abin ba. Ya ce akwai abin da zai mayar da kaddara kenan. Abin da kuma muka tabbatar da ya zo da bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yi mai da kaddara ƙwayarin shine addu'a. Manzala ya ce la yuridul qadr illa du'a. Manzala ya ce babu abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. Ibn Baz ya ce shi ma fa abin da ake nufi ba wai kaddarar da Allah ya yin ba za ta sako fa, ba za ta sako ba ne. Idan kana addu'a sosai matuƙa da gaske, Ubangiji kuma ya jeho maka wata kaddara mummuna za ta same ka. Addu'arka ta yi sama, za ta tafi wajen Allah, saboda addu'a tana tafiya wajen Allah. Ilaihi yasa al-kalimu tayyibu wal amalu salih. Addu'a kalma ce tayyiba, kalma ce kyakkyawa, ta tashi za ta yi sama, ga kaddara kuma ta taho, duka da sunanka, kaddara da sunanka, addu'a da sunanka. Akan wannan abin da ya taho na kaddara, shi kuma ka roki Allah ya tsare ka, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Addu'ar ka ta tafi, kaddara ta taho, to sai su haɗa a saman jibin ba sai su yi jami. Ita addu'a tana so ta tafi sama, kaddara kuma tana so ta sauka ƙasa, to sai su rincaɓe a sama a tsakiya. Kowace tana so ta bi aikinta. Kaddara ne Ubangiji ya riga ya turo ta, kaga kenan Allah ba bai turo, ya turo ta. Ita kuma addu'a tana so ta bi ita ma. To da haka za su yi ta kici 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 kici, kowace tana so sai ta je inda za ta je ta. Wannan na so ta sako, wannan na so ta tafi. To haka za su yi ta kici kici har kai mai matsalar ka mutu. Kai wadda aka sun ya rage maka a duniya, za su targiman nan a sama, ba wadda za ta danna kowace, kowa kan wa za su sauka, babu ai kai ɗin ka riga ka mutu. To shine abin da manzo Allah yake nufi cewa babu abin da yake to sai ya faru. Abin da Allah yake nufi shine in ya hukunta din, addu'a ce take za ta iya tare wannan abin a tsakiya. Da haka idan ka rataye wani abu a jikinka ko ka makala wani abu a gidanka, kana tunanin wannan abu yana min maka da kaddara, wannan kayi wani abu mara kyau a cikin musulunci, kuma ka shiga gonar Allah madaukakin sarki. A sannan akwai su da abin da Larabawa sukan yi haka ne saboda wai ba wa dabbobin su kariya, dabbobin su kada su samu matsala, kada su samu ciwo, kada su samu jinya. Wannan ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musu cewa babu abin da zai miyar da wannan abin sai kaddara. Sannan sukan sa ƙararrawa a wuya, suka sa wa dabbobi ƙararrawa a wuya. Ita ma ƙararrawar canfi suke da ita. Suna cewa idan dai ka sa wa raƙumi ƙararrawa, ƙararrama ce hakan nan, normal ƙararrawa ce, amma ƙararrama za a yi ta. Idan ka sa raƙumi ƙararrawa a wuya, to wai dukkan wani ido da baki da camfi ba zai kama wannan raƙumin naka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda wani abu ne wanda bai da tushe a musulunci. Akwai riwayar Abi Dawud da Nisa'i daga Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashabul mala'ikati rifqatan fiha jarasin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan tawagar matafiya da a cikinta akwai ƙararrawa a jikin dabba, ko a cikinta akwai ƙararrawa a hannun mutum, ko a jikin raƙumi, ko a jikin doki, manzo Allah yake cewa to mala'iku ba za su shiga cikin wannan tawagar tafiyar ba. Da haka Allah kenan zai zara taimakonsa da agajinsa a wannan tawagar da za a yi wannan tafiyar da ita. Da haka mala'iku ba za su shiga cikin tafiyar ba, za a bar ku da ku da ƙoƙarin ku haka, tunda kuna gana akwai abin da zai kare ku wanda ba Allah ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Wahab yake cewa irkabul khayl, annabi yake cewa ku dinga hawa raƙumai, abin nan dawakai babu komai, ku dinga hawa dawakai babu komai, wa qalliduha. Manzo Allah ya ce kuma babu laifi kuwa dawakai alama a wuyansu na ɗaurin igiya, wala tuqalliduha al-autar, amma annabi yake cewa kada ku sa musu ɗaurin gashi a wuya. Kowa yana iya sa wa raƙuminsa igiya a wuya na riƙewa ya kama idan zai ja shi, ko alama ko wani abu haka. Amma annabi yake cewa ku yi, amma kada ku yi da alama ta gashi, don wannan camfi ne Balarabe yake yi.
Canfi ne wanda musulunci bai yarda da shi ba. Sati mai zamu tashi ga Kitabul Ain insha Allah ta'ala. Da yake hadisin na ga yana da tsayi, ko mun shiga zai ba za mu iya gama shi ba. Kitabul Ain,